Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Haidar, kashi na uku, na marubuciya Kausar M. Hassan, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Washe gari ta kama ranar tafiya Aliyu, saboda haka Ummi da wuri ta haɗa mashi abinci. Ƙarfe 12 jirgin su zai ɗaga daga babban filin sauka na jirage na murgayi Sarkin Musulmi Abubakar na uku da ke Sokoto. Tun wayewar gari Nafisa da Aliyu suke tare, Nana kuwa ta rasa abin da ke mata daɗi. Sai faman Safa da Marwa take yi a ɗaki. Haka lokaci ya nuna ƙarfe 11:50, saboda gosulo ɗin kan hanya, Abi ya ce Aliyu ya fito su tafi. Tashi ya suka yi sallama da dukkan ma'aikatan gidan, Nana ce kawai ba ta gurin. Sun jima suna ban kwana shi da Nafisa. Tukunna Abi ya riƙe hannun shi suka kama hanya. Sautin muryar da suka ji na yin sallama ya sa Abi dakatawa, ya saki hannun Aliyu tare da ɗago idanuwan shi. Ya arba da Hajiya Salma. Ke, me ya kawo ki gidana? Cikin muryar tausayi ta magana, Alhaji, na samu labarin yau Aliyu zai tafi makaranta, shine na zo in gan shi mu yi sallama. Da gudu Aliyu ya inda mami take, ma'aikatan gidan kuwa daga kan ma'aikatan gidan kuwa har zuwa Ummi sun ji daɗin wannan ganin nata. Rungume shi tai sosai tana hawaye. Aliyu, Allah ya maka albarka, kai karatu banda wasa, ka ji ko? Murmushi ya ƙara yi ya ce, to mami, me yasa kika tafi kika bar ni? Ina tare da kai ɗana a koda yaushe, ba zan taɓa barin ka ba. Alhaji ne ya hau kiran Zubairu, ya amsa da sauri ya zo. Yi maza ka riƙo min hannun Aliyu saboda za mu yi latti idan muka tsaya a nan. Da hanzari Zubairu ya matsa kusa da su. Aliyu, Alhaji yana kiran ka. Ƙara shigewa jikin mami yayin da Zubairu ya kasance bai da zaɓi illa yayi kamar yadda Alhajin ya ce. Hannu ya sa ya fara jan Aliyu daga jikin mami. Kuka Aliyu ya hau tare da kiran sunanta. Yana, don Allah ki ce a ƙyale ni, ba na son tafiya, ni gurin ki nake son zama. Nan ya hau kuka. Mami, don Allah, ga Aliyu a hannun Zubairu. Ya riƙe shi amma haka yake, don Allah ki zo ki riƙe ni, kar su tafi da ni. Mami kuka take yi saboda tausayin ɗan nata. Rugowa ya sake yi da gudu ya koma jikin momi ya rungume ta. Kuka yake yi, ita ma tana kuka. Ganin Abi da gaske yake yi haka ya zo ya fara jan Aliyu. Amma ina, sai jan shi yake yana ƙara cewa, Ummi, ki zo ki ɗauke ni. Daga hannu ya kwaɗa wa Aliyu, wanda Aliyu ba shiri ya shiru. Kowa na falon sai da ya mamaki saboda ganin yau fa Abi ya mari Aliyu, abin da bai taɓa yi ba kenan a rayuwarsa. Idanuwan Aliyu ya ɗago suka ido biyu da Abi, ya ji hannun suka kama hanyar fita da gidan. Suna tafiya Aliyu na wajen baya yana kallon mami. Tana hawaye ta nemi shi bye bye. Yayin da Nana ke ta faman dariyar jin daɗi. Har suka bar gidan suka shiga mota. Kawu Musa ganin yadda fuskokin suka yi sa bai yi magana ba, kawai ya ja motar sai airport. Suna isa yaron abokin Abi na zuwa. Aliyu shiru ya bai ce da kowa komai ba. Abi yana kallon shi sai ya bashi tausayi, ya rasa da wani bakin zai rarrashe shi. Hakan ya sa ya bar shi ya huta tukunna. Haka aka kirawo sunansu suka tashi suka shiga. Waje ɗaya suka zauna shi da Zayyanu. Yana ta wa Aliyu magana amma Aliyu ko ƙala bai ce mishi ba. Wani irin abu yake ji a cikin ranshi, baƙin ciki ne tattare da zuciyar shi. Har yanzu fuskar Abi yake kallo yadda ya raba shi da mami mahaifiyar shi, sanyin idaniyar shi. Rayuwa tafiya take, lokaci guda komai yake canjawa, shekara ta koma kamar wata, wata ya koma sati, sati ya koma kwana. Haka Aliyu ya wuce makaranta a ƙasar Madina, iyakar shi da gida bayan duk wata shekara ɗaya. Idan ya dawo kuma Abi baya barin shi fita ko da wajen gidan. Ƙudurin Nana yana nan a cikin ranta yayin da mami ta koma can wani ƙauye kusa da garin Sokoto wanda ba zai ɗauke ka awa ɗaya ba kafin ka isa. Bayan shekaru 19 daga matattakalar saukowa daga jirgi ya sako kafafuwan shi sanye da kwabashu brown, sanye da wando, haka riga ma white ce a jikinsa. Hannunsa yana janye da wata trolley, idanuwan shi a lumshe kamar wanda ya rufe su.
Murmushi yayi na shakar iskar ƙasar shi, ya ci gaba da takowa yana saukowa daga jirgin. Aliyu a hankali ya buɗe idon shi domin ya ga wa ke kiran shi. Shafi'u ya gani, nan ya kira sunan shi. Da sauri Shafi'u ya isa gare shi, suka rungume juna. Shafi'u ne ya duba Aliyu ya ce, "Ka ganka kuwa, ka yi wani irin girma, ka yi fresh, ka ƙara kyau, ka zama Alhaji Aliyu." Aliyu ne ya ɗaga mishi hannu tare da furta, "Ya batun aikin, an yi kuwa?" Murmushi ya yi, "Aiki an gama Lano, yanzu dai mu je gida, Ummi na can na jiran ka tun ɗazun." Juyawa ya suka sallama da Zayyan da ke kusa da shi. Shafi'u ya ɗauka masa jakai, suka kama hanyar zuwa gida. A cikin mota Shafi'u ke ta faman zuba mai surutu, iyakacin Aliyu da ya ko a'a. A haka suka ƙarasa gida. Ko da suka isa, Ummi ce zaune kan kujera ta babban falon gidan, ma'aikatan gidan na kaiwa da kawowa. Hankali ya cire takalmin shi. Ma'aikatan gidan ne suka zo suna ta kwasar gaisuwa. Sun zo za su buɗe baki, ya musu alamar su shiru, ya lallaɓa ya rufe mata ido. Ummi hannu ta sa ta saukar da hannu ta riƙe tare da cewa, "Nana Aliyu kenan, kana zaton ba zan gane ka ba? Kamshin turarurrukan ka ma ai ya sa na gane ka." Idanuwa ya zaro ce, "Kai Ummi, ni kan wata rana sai na sa kin kasa gane ni." Dariya ce ta ce, "To mu zuba mu gani." Dariya suka yi ga baki ɗan. Daidai lokacin Abi ke fitowa daga ɗakin shi, Aliyu ya ƙarasa kusa da shi, suka ƙaraso tare. Masu aikin gidan ne suka fara kawo mai abin taɓawa. Sai da suka zauna, Shafi'u ya dubi Aliyu ya ce, "Ɗan Balarabe, ni zan koma, sai mun yi waya ko?" Ummi da ke zaune ta juya ta dube shi, "Haba Shafi'u, kai kamar wani baƙo. Ka hana a je a ɗauko shi, gashi ya dawo kuma sai ka tafi ka bar shi a nan." Murmushi ya ce, "Ummi, ina da ɗan uzuri ne, amma zan dawo insha Allah." Aliyu ne ya tashi ya taka masa a ƙofar gida, suka yi sallama ya dawo. Kusa da Ummi ya zauna. Sai faman murmushi suke yi ita da ɗan nata Aliyu. Aliyu ne ya dudduba bai ga Nafisa ba. Ummi ta ɗaga mishi kai, "Wai wa kake nema ne haka?" "Ummi, Nafisa nake nema." Rufe bakin da zai hango ta tana zuwa cikin shadda mai kyau wacce ta ji aiki. Riƙe da yaro a hannunta, da ka gan shi ka ganta. A falon ta zauna, ko kallon inda Aliyu yake ba ta yi ba. Kai ya girgiza, shi ma ya san laifin shi, a hankali ya tashi ya matsa kusa da ita. Ya zauna, "Ƙanwata, fushi kike yi da yayanki ko?" Juya mishi fuska ta yi ta bashi ba. Aliyu ya riƙe hannun yaron ta wanda bai san sunan shi ba. "Ya sunanka?" Cikin muryarsa ta yara ya masa magana tare da cewa, "Muhammad Amin. Ka ga mamanka na fushi da yayanta, idan bata yi magana ba ni zan koma inda na fito." Tashi ya zai wuce, har ya tako ta ta sha gaban shi ta fara bubbuga kafa a ƙasa. "Ni Allah ya Aliyu, ka ɓata min rai." Dariya duk mutanen falon suka sa ganin yadda ta yi kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Taku suka ji a bayansu, wanda suka duba ba kowa bace face Nana. Murmushi Aliyu ya ci gaba da abin da yake. Kan kujera ta ja ta zauna tana yi wa Aliyu wani kallo na rashin so. Abinci Ummi ta ɗauko ta bashi. "A Ummi, ina buƙatar in yi wanka kafin na ci abinci. Ko ba haka ba Abina?" Abina ya murmushi ya ce, "Haka yake ɗana, tashi maza." Tashi ya ɗauki jakar shi ya ɗaki. Wanka ya fito ya canza kayan jikin shi zuwa na shan iska farare tas da su. Ya fesa turare ya fito daga ɗakin zuwa ƙasa. Ummi da kanta ta bashi abinci, yana ci suna hira da wasa da dariya. Nana bata ce da shi komai ba, haka shi ma bai ce da ita komai ba. Duk da ya ganta, ita ma kuma ta gan shi. A wannan rana dai haka suka yi na dare a gidan har dare a gidan cikin farin ciki mara misaltuwa. Sai ƙarfe 9 mijin Nafisa ya zo ya ɗauke ta, mai suna Jafar. Haka suka yi sallama da Nafisa ta tafi gidan mijinta. Bayan ya gama cin abincin, ɗakin shi ya nufa wanda aka canja mishi tsari. Ga babban hoton shi nan yana yaro da kuma wanda yake yanzu. Duk an jejjera shi a ɗakin. Ɗakin ya mai kyau sosai. Kwanciya a kan gado can kuma ya tashi ya shiga banɗaki ya watsa ruwa tare da yin alwala. Ya canza kayan jikin shi zuwa wando tirikwata, ya maida gaban shi gabas, ya sallolin dare. Har kusan 11 tukunna ya kammala ya addu'a sosai, ya tashi ya hau gado tare da yin addu'a bacci ya kwanta. Washe garin rana Aliyu bayan ya tashi da Abi suka tafi masallaci suka yi sallah. Kai tsaye ɗakin Ummi ya nufa. Bayan sun dawo daga masallacin ya gaishe ta, Ya zauna suka taɓa hirar yaushe gamo. Sannan ya nashi ɗakin. Yana shiga ya ɗauki wayar shi ya kira Shafi'u. "Ka shirya ka zo mu je zuwa nan da ƙarfe 10." Shine kawai abin da ya faɗa mishi, yayin da Shafi'u ya amsa mishi da to. Ya maida wayar ya kashe, ya juya kenan zai kwanta sai ga Nana ta shigo ɗakin. Kallon ta ya tukunne ba sai da juya cike da izza da gadara ta fara mishi magana. "Kai kana gani na ba za ka gaishe ni ba ko? Ka san dai bana wasa da kai." Aliyu ne ta yi sako daga kan gadon ya tsaya daidai inda take tsaye. "Nana," Aliyu ya kira sunanta cikin kakkausar murya ya fara mata magana irin ta mazan da ba sa tsoro. "Da fa ba yanzu ba ce, idan kin mun can da na ɗauka to ki sani yanzu ba zan ɗauka ba. Kada ki kuskura ki ce za ki shiga gabana. Kuma sannan yanzu ki fitar min daga ɗakina." Ido Nana ta zaro ta kalle shi, Aliyu ne ke faɗa mata irin waɗannan maganganun? Lalle tana da buƙatar tashi tsaye. Fu ta wuce ta bar ɗakin yayin da Aliyu ya koma ya kwanta. Kusan ƙarfe 9 ya tashi a gurguje ya wanka ya canza kaya. Ya ɗauki wayar shi tare da saka brown ɗin gilas. Breakfast Ummi ta haɗa mishi da kanta, kaɗan ya ci tukunna ya sha ruwa. Bai da wani lokaci mai tsawo ba sai ga Shafi'u ya sallama, amsa suka yi a gurguje suka fita daga gidan tare da yi wa Abi da Ummi sallama. Suna fita kai tsaye wata hanya suka miƙa, sun jima kan titi tukunna suka yanki wata hanyar. Gidajen ƙauyen duk akasarin su ginin bunin ƙasa ne. Gidan siminti bai wuce biyar zuwa shida ba. Ƙofar wani gida Shafi'u ya fakin, gidan matsakaici ne mai kyau da haske. Bayan Shafi'u ya fakin duk suka buɗe motar suka fita. Daidai ƙofar gida suka sami yaro, Aliyu ya ce, "Ka je ka ce wai ana kiran mami." Yaron da yake ba zai wuce shekara 10 ba ya kuwa shiga tare da sallama shi. Mami da ke zaune kan tabarma ta amsa, "Ma an ce ana kiran mami." Jin sunan da aka ambata ya sa mami hawaye. Cike da zumuɗi ta amsa masa daga ce ka ce na ce ya shigo. Yaron fita ya koma inda su Aliyu suke ya faɗa musu saƙon. Gilasin da ke fuskar shi ya cire ya maida aljihu, sannan ya ɗago da idanuwan shi ya dubi Shafi'u. "Ka bari in shiga in fito." Kai ya ɗaga mishi alamar to. Sannan ya fito jikinsa babu laka tare da goge hawayen da ke faman zarya a idon shi. A haka ya shiga gidan ɗauke da sallama. Mami ce ta amsa, dukkanin su kasa magana sai can ya rage tsayin shi. Yana faɗin, "Mami, na yi missing ɗinki." Mami ce ta rungumo shi wanda ita ma idanuwanta suka cika da ƙwalla. Kusan minti 3 suka ɗauka haka tukunna Aliyu ya zauna kan tabarma inda mami take zaune, ya kama hannunta ya riƙe. Cikin muryar kuka yake cewa, "Mami, shekara nawa rabona da ke? Har yanzu idanuwana na kallon raba ni da ke da Abiye. Wannan abun yana cikin zuciyata mami, shine mummunan abu da ba zan taɓa manta da shi ba a cikin rayuwata. Ina ganin hawayenki a kaina." Hawayen ta share sannan ta ce mishi, "Allah ya yi dare Aliyu, gari ya waye, komai lokaci ne ɗana. Na yi baƙin cikin rabuwa da kai. Tun bayan rabuwata da kai rayuwata take cikin kunci da tashin hankali. Ban san ya kake ba, wani hali kake ba. Ni har na yanke ƙauna da ganin kamar Aliyu." Murmushin takaici ya ce, "Mami, kin san ko bayan na kammala digiri ina lokacin ina sabis na ta neman ki ban same ki ba. Haka na ƙare na koma na yi masters ɗina na dawo gida na koma, sai wannan karin abokina Shafi'u ya gano inda kike mami. Me yasa baki neme ni ba?" Mami ce ta shiru na ɗan lokaci tukunna ta kalle shi. "Aliyu, ya zan yi da rayuwar da na tsinci kaina ciki kuwa? Abinka ya ce kada in kuma shigar masa gida shi yasa." Aliyu ne ya nisa ya dube ta. "Mami, kin yi aure ne?" Kai ta girgiza mishi alamun a'a. Hannunta ya riƙe ya ce, "Me yasa?" Kallon shi ta yi na tausayi ta ce, "Aliyu, babu komai, ka ga ba ni labarin ka. Kukan nan ya isa haka, ka ji ko?" Ta sa hannu tana share mishi hawayen. Murmushi ya yi tukunna ya ƙara kallon ta. Mamin nashi tana matuƙar bashi tausayi. Shi sai ya rasa ma me zai ce mata. Sun jima sosai suna hira, yana ba ta labarin karatun shi, wani lokacin ta yi dariya, wani lokacin ta girgiza kai. Sun daɗe kafin ya mata sallama ya ce zai riƙa zuwa akai-akai tunda ya ga inda take. Nan suka sallama ya fito ya samu Shafi'u, kai tsaye gida suka wuce. A bakin ƙofar ɗakin shi zai shiga ya ga Nana a tsaye. Kallon shi ce za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa haka Nana, ko da ba tsoron ki nake yi ba balle yanzu.
Kar ki kuskura ki shiga harkata, kin gane ko? Matsa ki bani hanya. Ido ta bi shi da shi yayin da yake shirin hankaɗe ta zai wuce ɗaki. A cikin zuciyarta take cewa ina buƙatar na canja taku tunda yaron nan yanzu fa ba da ba ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.